Suratul Nur ne ko? Aya ta nawa kwana jiya ne kan 20 da ha mun kai 31? Kama 20 da wani abu ne ko da 20 da nawa? 28? To, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau muna da 14 ga watan Ramadan, haka ne ko? 24 ka yawa shine kira 24, 23 ne? Ok, to 23 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da nawa ga watan sha nawa? 14 yau daidai ko ga watan 4 meladiya shekara ta 2023. A muna 32 ne, aya 32 a cikin suratul Nur, nan da mu tashi. Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Na'am, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Nan Allah yana umarni cewa zawarawa waɗanda ba su da mazaje, ko ta hanyar mutuwan mazajensu ko kuma aka sake su, ba su ne zawarawa ba, da kuma kuyangi mata waɗanda ba su wuce aure ba, Allah ce to duk a sama musu da miji, a sama musu da mazaje, saboda gudun zina. Zina wata shegiyar cuta ce a cikin al'umma. Duk al'umman da aka jarrabe ta zina, to za a jarrabe ta da tashin hankali da fitintunu. Kamar da kuka sani, musamman a zamaninmu nan yanzu, abubuwa da suke kira zuwa ga zina sun yi yawa, sun yi yawa, musamman wayoyin nan da suke hannun mutane, da gidajen ɓarna da ake buɗewa, da hotunoni da bidiyoyi da waya, wala suna kira zuwa ga zina. Sai sa zina yayi wannan a wannan zamani. Kuma dama manzo Allah ya ce zina yana daga cikin alamun tashin kiyama wanda zai bayyana, yawan zina. Allah ka tsare mu. To abin da zai rage yawan zina shine aure. Duk wanda yake da mata guda, yake da hali, zai yi adalci, ya ji tsoron Allah, ya ƙara aure. Domin yana da cikin hikimar musulunci da ya sa ta'addudu zaujat, polygamy ba monogamy ba, auren mata sama da ɗaya. Saboda yanzu idan aka ce kowa ɗaya zai aura, zawarawan da suke kullum suke da ƙaruwa, musamman dama idan ana yawan rikici a duniya, waɗanda aka fi kashewa mazaje ne, domin su suke zuwa wurin yaƙi, su suke zuwa wajen fitinu. To irin wannan hikimar musulunci sai ya zo da ta'addudu zaujat. Iraki ana kiyastawa akwai zawarawa mata da waɗanda wasunsu ba su wuce shekara 18 ba, wasu shekara 20 da wani abu, sama da miliyan 2 wadda ba su da mazaje. Rigingimun da ake, duk maza ake kashewa. In ka je Yaman haka, zawarawa suna nan, wata an aure ta yau, gobe an kashe mijinta. To ya za ta yi?
Kowa ya ce mata ɗaya zai aura, gaskiya al'umma ne za ta samu matsala. Haka duk wanda yake da hali ya ƙara mata saboda gudun zina, a toshe ƙofar zina. Yawanci an yadda cin waɗanda suka fi zina da mata da maza marasa aure ne. Wannan kowa ya yarda da wannan. Ba an ce masu mata, mace mai aure ba ta zina ba kwata-kwata, ba an ce namiji wanda yake da mace baya da zina ba, amma wanda suka fi yawa muke magana, majority a galabiya marasa aure ne. Matar da bata da aure sun fi zina da masu aure. Mazajen da ba su da mata sun fi zina akan masu aure. Saboda nan akwai hikima, ga al'umma za ta ƙaru, ga za a rage fitina ta hanyar yin aure. Amma idan baka da hali, ka tsaya ɗaya. In ba za ka yi adalci ba, ka tsaya ɗaya. In baka da wurin da aka ajiye, ka tsaya ɗaya. Amma yanzu babban jaraba da muka shiga, 'yan bokonmu manya-manyan ma'aikata, ya kai perm sec ko director ko general manager, za ka ga ya yi gida mai ɗaki 10, mai ɗaki 5, mai ɗaki 20, amma ka samu mata ɗaya ce tak a ciki, daga ita sai 'ya'yanta. Sauran ɗakunan a banza, extravagance sun tafi a banza. Sai ka ga wai direba a ma'aikata shi da aka samu ke da mata biyu ko uku, direba ba ko masinja. Amma su wani an tura musu ra'ayin Bature, sai ga mata ɗaya a GRA, daga shi ya matarsa ya ɗan karansa Bature ya ci gaba. In yamma ta ya fito daga jeren wandonsa, ɗan karansa yana zagawa, Baturen Bauchi, da ɗan jaridarsa hannu, ya hau kan ɗan dutse ko 'yar kujera yana karantawa. Matanka nawa ne kai?
Mata na biyu ne, malam.
A ta biyu?
Na uku ma tana hanya insha Allah. Allah tana hanya insha Allah.
Karkata da fitina a gidanka fa. Ka je ka ce a kawo ruwa, ce bari a kawon ba. Ka ce wanda kake jiran ta zo ta kawo maka. Ka san mata ba sa son kishiya.
Ba sa so. Amma
Wai wata mata da aka ce za mata kishiya, ta ce a to ai abinda ba ta son Allah ma ba ya son sa. Shine kishiya. Ta ce Allah ma ba ya son kishiya bare ni, balle ni mutum. Wa ankihul ayama minkum, Allah ce ku aurar da zawarawa daga cikinku, a sama musu mazaje. Wasalihina min ibadikum, da bayi ku yangi su ma a sama musu mazaje. Shi aure rufin asiri ne ga mace ga namiji. Wa min ayati an khalaqa lakum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Ka ji amfanin aure ko?
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, daga cikin alaman girman Allah da ikonsa da iya tsari wurinsa, an ja'ala lakum min anfusikum azwajan, ya sanya mata daga jinsinku. Aka yi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Allah ya annabi Adam sai ya halatta masa matarsa daga karkarinsa Hawa don ya samu abokiyar zama, ya samu abin nutsuwa, yana taimaka masa, tana taimaka masa don rayuwa ta yi daɗi. Kuma matan nan sai ya zanto Allah ce ya sanya soyayya da jin kai. Shi yasa malamai suke ce duk auren da babu soyayya babu jin kai to bai cika manufarsa ba. Kullum ai ta faɗa, kullum ai ta faɗa, ai ta tashin hankali, har yara masu gada, har yara masu koya. To gaskiya wannan bai dace ba. Aure ni'ima ne, aure nutsuwa ne. Kuma duk mazaje nawa ne waɗanda suka yi lattin yin aure, daga baya da suka yi aure sai suka yi nadaman yin lattin da suka yi, suna cewa ashe aure haka yake sanya nutsuwa. An gane?
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Allah ce su mata sutura ne a gare ku, kuma sutura ne a gare su. Wai bi ma'ana ita rufin asirinka ne, kai ma rufin asirinta ne, duk rufin asiri ne. Saboda ka aure ni'ima ne. Gashi kuma ta hanyarsa ake samun mu, ko ba ta hanyarsa ake samun mu ba? Kowa ka gan shi a nan darajar aure ne. To shi ne da mu yi wasa da shi?
Da Allah wanda yake da hali ya cika sharuɗa ya ƙara, saboda zawara wannan da suke yawa a gari su samu wurin zama, su samu mai neman musu abinci. In babu miji, wa zai nema mata? Ita za ta ji garan ba a titi ta je tana nema, alhali garan ba da na mace ta nemi abinci bai dace da ita ba. Fasikai za su samu daman lalata ta. Alihina min ibadikum wa ima'ikum. Bayi maza a yi musu aure, bayi mata a aurar da su. Ka riƙe bawa yana son aure ka hana shi, babu kyau. Kuyangarka tana buƙatar miji, kai baka yanta ta ka aure ta ba, akwai cutarwa. Allah ce duk ai musu aure. In yakunu fuqara'a, idan ba su da wadata na sadaki, yughnihum Allahu min fadli. Allah ce da sanu da azurta su da falalansa. Don arziki a wurin wa yake? A wurin Allah ko wurin manzon Allah? Wa ke wadatawa? Wa ke azurtawa? Allah ya ce min fadlihi, daga falalansa shi Allah, ba na wani ba. Kuma wallahi wasi'un alim, Allah mai yalwan arziki ne, mawadaci ne, alimin kuma masani. An gane wannan? Ci gaba.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Allah ya ce wadda bai da daman yin aure, bai da kuɗin sadaki, ba bai biya masa, bai da hanyar da zai ɗauki nauyin mace kuma yana son aure, Allah ce to ya kame. Kamewa shine ya ta azumi. Manzo Allah ya ce wadda ke da sha'awan aure bai da halin aure to ya azumi. Azumi dai rage masa sha'awa, ya yi azumi na nafila. An gane wannan? Wal yasafi bil ladina la yajiduna nikahan, ga wadda ba su da kuɗin su yi aure, su kame kansu, kar su yi zina. Zina haramun ne, zina fitina ce, cuta ce, talauci ne. Hatta yughniyahumullahu min, har Allah ya ba su wadata. Kenan kaga Allah alƙawari zai ba su wadata. Duk wanda ya kame, wala Allah zai wadata shi. Duk wanda ya bar wata barna don Allah, to Allah zai sa masa mafita. Wa man yattaqillaha, karanta.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Duk wanda ya to alisa.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Kaji, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya bar barna, ya kame kansa, wallahi Allah ce zai arzuta ta inda baya zato baya tsammani. Allah zai kawo masa arziki. Naka kada ka je kai ta zinace zinace, kai baka da kuɗin aure, ka ce wai hujja ne zina. Talauci ba hujja ba ne ka je kai zina. Allah ya sauwaka. Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum. Allah ya ce bayanku waɗanda suke ƙarƙashinku, sai suka ce, wata ta ce maka, wani ya ce maka, rubuta mun fansa, ka faɗi abin da zan biya ka, in na biya in samu ‘yanci na. Lokacin akwai bayi haka ake yi, ko mace ko barira mai haɗu da barira. Barira baiwa ce, tana wurin mutanenta, sai ta roƙi mutanenta, ta ce da Allah ina neman ‘yanci, ku rubuta mun abin da kuke so, zan je in nemo taimako in biya in fanshi. Kun san a duniya nan ba wani musiba kamar bauta. Kun san in ka zama bawa, Za a iya ba da hayanka ka je ka yi aiki a inda baka so. Za a iya kyauta da kai. Za a iya sai da kai ma kowa. Za a kai ka ko ina kai aiki. Za a iya sa ma sarƙa. Sai sa musulunci da jin tausayi sai dinga sa hanyoyin da za a bi a menene a fitar da bayi. Musulunci ba shi ce a kama bayi ba, tun kafin zuwa musulunci aka kama. To jin tsoron kada masu bayi Laraba su yi bore cewa ai bawa dukiya ne, musulunci ya ƙwace musu dukiya, sai aka fito da hanyar da a fitar da su. In kai zihari wa matarka, ka yanta bawa, ko gane ba ne? In kai kisa na kuskure, ka yanta bawa. In kai rantsuwa idan ka karya, ka yanta bawa. Aka sanya hanyoyin da za a riƙa menene yanta su. Manzala kuma ya dinga faɗan falalan wanda ya yanta bawa. To Barira sai suka rubuta mata, suka sa mata kuɗi tsobubu. Sai ta je wajen Aisha, matar manzon Allah, ta ce ta zo tana neman taimakon kuɗi a wurinta, ta ba ta don Allah za ta kai ma iyayen gidanta ta fashi kanta. Aisha ta ce to zan taimaka miki, amma wula nawa ne, don alwula liman ataka. Me wula? Wula shine idan ka yanta mutum, idan ya mutu shi wadda ka yanta, in bayi da magada to kai ne zaka gaje shi sakamakon yanta shi da kai. To wannan Barira ta ce dan baki. Da aka kai musu sai suka ce a'a, ko ta yantu wala din namu ne, in ta mutu mu ne masu gadonta. Aisha ta gaya manzon Allah, ta ce fa ga abun da iyayen gidan Barira suka faɗa cewa wula nasu ne. Sai manzon Allah ya ce ku ce ta yarda da haka, ta yarda wula din nasu ne, ita ne ta samu yancin. Ta kai musu kuɗi suka karɓa, ta zama 'yan baiwa. Sai manzo Allah ya miƙe ya ce kullu shartin khalafa kitaballahi fa huwa batilun wa in kana mi'ata shartin. Manzo Allah ya ce duk wani sharadi da aka in ya kai 100 a banza ne, a ɓacecce ne, in ya saba ma hukuncin Allah. Wannan abin da suka yi kuma ya saba ma hukuncin Allah. Shikenan. Saura kuma ku ce manzo Allah ya yi yaudara. Ta ba yaudara yi ba, haka ne. A kwato ta, su abin da suka yi daidai ne, abin da ba haƙƙinsu ba. Alula a musulunci wanda yan taka nasa ne, ba nasu ba ne, zalunci ne. Ya zama Allah ya ce in kun kaba sharaɗi in ya kai 100 ɓacecce ne, ba za a ɗabbaka ba, ba za a aiwatar ba. Da haka Barira ta samu yancinta kuma wula ba nasu ba ne. To shine nan Allah yake cewa in akwai bayi a ƙarƙashin ka kai musulmi, ko mace ko namiji, sai ta nemi ka rubuta mata fansa, ka yadda ka rubuta, ta kawo maka kuɗin da ka nema kuma kai mata sauƙi. An gane wani ko kamar sauƙi?
Akwai hadisi ma. Wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya tallafa.
Sai ya tallafa mutum uku, Allah alƙawarin sai ya tallafa.
Ciki akwai matashin da ya niyan aure.
Akwai matashin da ya niyan aure don ya kare kansa da zina, Allah alƙawarin sai ya taimaka masa.
Na biyu, bai wanda aka rubuta.
Bai wanda aka rubuta mata fansa ko mutum aka rubuta masa fansa, Allah ya alƙawarin sai ya taimake shi. Na uku
shine wanda ya niyan tafiya jihadi don ɗaukar
wanda ya niyan tafiya jihadi don ɗaukar Allah, sai Allah ya taimaka masa. Mutane uku na Allah alƙawarin sai ya taimaka musu. To daga ci akwai matashin da ya menene yake neman aure don ya kare kansa, bai da kuɗi, to Allah da ya bashi insha Allah. Da wadda kuma ya nemi fansa don ya samu yanci, to Allah zai bashi. An fahimci wannan? Tai Allah ya ce fakatibuhum, ku rubuta musu, in alimtum fihim khaira, in kuna ga alamun za su cika muku, ku rubuta musu. Ai a wajen rubutawa ma ai ba dufa'atan wahidan ake biya, instrumentally ake biya. Lokaci kaza ki kawo kaza, ko lokaci kaza ka kawo kaza, ana biya a hankali hankali har ya kare. Radda ya kare ta zama ɗa, ko ka zama ɗa, ko ya zama ɗa. An gane wannan? Na'am. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum. To kun ji ku kuma wanda yake da zakka, ka cire wannan zakkan ka bema irin waɗannan mutane da aka rubuta musu fansa don su biya. Ya ka ɗauki zakka mai kauri ka bayar don ya samu yanci, ko ba gani ba ne? Dukiyan Allah ne ya baka, aka ce to kai ma ka ba su samu yanci. Kaga duk wannan mafita ne da Allah ya kawo a riƙa fitar da menene bayi daga kangin bauta, don bauta musiba ce.
Wala
Cikin takwas wanda Allah ya maganarsa cikin sura ta 9. Aya ta 59 zuwa 60.
Na'am.
Innama sadaqatu
lil fuqara'i wal masakin wal wa fil riqabi yayi malam, wa fil riqabi. Mutane takwas da Qur'ani ya ce a ba su zakka, akwai wa fil riqabi, yan tabawa. A biya mutum ya samu yancinsa, ya samu huriyarsa. An gane wannan? Ga wani hukunci kuma, wala tukrihu fatayatikum alal biga'i. Alal biga. Allah ce kar ku tilastawa mata kuyangi su je su yi zina, su yi karuwanci, su kawo muku kuɗi. Kuyangi ma ba a yadda ba. To ina wanda ya tilasta ma yarsa? Wallahi kun san yanzu akwai wanda suke tura ayan suke yin zina, suke kawo musu kuɗi a halin da ake ciki. Uban ya san zina suke yi, su kawo kuɗi kuma ya karɓa. Wannan kaman ka tilasta ta ne. Ba a cin kuɗin zina, kuɗin karuwanta ba kyauta ma ba a karɓa. Manzo Allah ya hana. Yarka ta je ta kwana a gidan wani, ta kwana a hotel, ta kwana a titi, ta kawo ma kuɗi ka ci abinci a gidanka da matanka. Wannan wani lalacewa ne, wannan musiba ne. Allah raba mu da talauci da kuma hauka. Dan talauci ka sai da mutuncinka, ka zo da mutuncinka. To hatta bayi Allah ya ce kar ku riƙa tura su suna zina, suna karuwanci don su kawo muku kuɗi, kar ku yi haka. In aradna tahassuna, balle su da kansu ma suna son kamewa, ba su son zina nan, ku riƙa tilasta su. Litabtagu ardal hayatid duniya, don neman abin duniya, don neman abin duniya sa a yi zina. Allah ce to wa man yukrih hunna, duk wanda ya tilasta musu, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafur. Wanda aka yi da ya wuce, da aka tilasta su, wani Allah zai gafara. Amma bayan ka san hukuncin, ka tilasta mata je ta yi karuwanci ta kuɗi, ta wannan kama ba gafara, ganganci ne. Yawwa, afallahu amma salafa kenan. Abin da ya wuce Allah ya gafara. Lokacin babu hukunci, to hukunci ya zo, domin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Yawwa, na'am, ci gaba.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allah ce walaqad anzalna ayatin bayyinatin wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum wa mau'izatan lil muttaqin. Allah ce hakika mun saukar a cikin wannan aya, suratun anzalnaha wa farna, wato suratul nur kenan. Dama ta sauka da hukunce hukunce masu yawa. To shine nan Allah ya maimaita ce hakika mun saukar da ayoyi, hukunce hukuncen su a fili suke, mubayyinat, a fili suke, wa masalan min alladhina khalaw min qabl, da labarai da misalai na al'ummomin da suka wuce, irin abin da ya faru zamanin Annabi Nuhu ne, Annabi Musa ne, Annabi Isa ne, annabi, duka Allah ya kawo cikin Qur'ani, wa mau'izatan, dan ya zama wa'azi lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Yasa ake ba da tarihi, zai zama na wa'azi, ya zama mana nasiha. Yasa ake ba da kissosin annabawa da manzanni, ba don kawai ku ji abin da ya wuce ba, a don ku yi aiki da wa'azin da ke ciki. An gane wannan? Na ga malam ya tashi, ina jin lokaci yayi. Ma ya zo karanta mana tambayoyi. Mun kwana aya ta 34, gobe insha Allah za mu tashi aya ta 35. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A wani tambaya kan zakka ne, zakar da kai. Yake tambaya wai idan mutum yana kamar mahaifi kenan, ko wanda zakka ta yi wajen bai kai wa ɗansa. Sai ɗaya daga cikin ‘ya'yan nasa ya ɓata, ba a gan shi ba, ba san inda yake ba. Wai za a cire masa zakka baya nan ɗin?
Ban gane wannan tambayan ba malam, maimaita ta mu ji.
Zakar da kai.
Zakka o zakatul fitri.
Yawa, yin zakatul fitr.
Eh.
Wanda Wai ɗaya daga cikin wanda ya zo ya waje bai ya mutu.
Na gane dai. Eh.
Baya ne ya
Baya ne. Eh. Kun ji tambayar? Uba ne ya fidda zakka na zakatul fitri wanda za a yi na cikin Ramadan ɗin nan. Daga cikin 'ya'yansa akwai wanda ya cire masa amma ya ɓata, ba a gan shi ba. To wai shin da a cire masa shi ma? To wanda ya ɓata yana da hukunce-hukunce da suke tare da shi.
Dole sai an yi bayanin su, ba kan kawai zakatul fitr ba. Wanda zai ya bata dai, ta yi yana da mata, ta yi yana da 'ya'ya, ko ba ku gane ba ne? Ta yi ana bin sa bashi, ta yi yana bin bashi, ko ku gane ba ne? Duk wannan hukunce-hukunce za su hau kansa. Idan mutum ya ɓata, duk abin da ake masa za a yi masa, sai lokacin da aka kai wadda yake kwatankwacinsa, misalinsa ba zai kasance yana raye a duniya ba. Ai kun san misalin. Yanzu misali, wadda ya kai shekara 100, za a fi rinjayar da cewa ya mutu, ko 90. Kaga kamar kwatankwacinsa kenan ba zai rayu ba. Amma dan yana 50, 55, 65, sai a yi tsammanin cewa yana da rai. To irin wannan, duk abin da ake yi wa mamaci za a yi masa, a mai rai da a masa. Da haka za a cire masa zakatul fitri. Yawa, idan dama shi ke cire masa, to zai cire masa. Amma he ya kai lokacin da ake tsammanin kwatankwacinsa ba zai rayu ba, to wannan kuma shi ma mai cire masa, ai lokacin shi ma babu shi. Ko gane ba ne? In dai har an kai, in ɗa ya kai kwatankwacin da ba za a ce yana raye ba, ai min babi aula uba mai cirewa ce shi ma lokacin bayi da rai ma. Kun gane da abin yake? Na'am, mu je gaba.
Ya masa hukuncin mutuwa.
Sai a masa hukuncin mutuwa. Idan aka masa hukuncin mutuwa, kaga matarsa ta saku, gadonsa za a ci, shi ma kuma zai ci gado. An gane wannan? Yawwa, ci gaba.
An kuma tambaya game da irin yaran da ake kai su reno ko kuma su girma a gaban waɗansu iyaye. Tun suna ƙanana su je su girma su balaga. Idan sun balaga, irin waɗannan matasa, namiji ne, zai daina shiga gidan da ya girma a ciki, ko kuma hukuncin sa ɗaya ke da ɗanta?
Wallahi ban gane ba tambayar malam. Ban gane ba.
Irin wanda ake
Dan ka san ba zan iya ba da amsa ba sai na fahimci tambayan garau.
A tambayar da yake cewa waɗansu al'ada an kai su girma gaban wata.
Akan kai su girma a gaban wata mace wadda ba iyayensu ba, sun suna ƙanana Har su girma.
har su girma. Sun balaga.
In sun balaga.
Hukuncin su ɗaya da ɗan cikin ta zai iya shiga gidan kowane lokaci ya fita?
Yawwa, to irin wannan ya dangana da alaƙar da yake tsakaninsu. Idan ba wani abin da ya haɗa su, wato dangantaka na jini, ba abin da ya haɗa su, to mu'amalan da ta yi da shi ba zai yi daidai kwatankwacin irin yadda za ta yi da ɗanta na cikinta ba. Amma shiga gidan ba za a hana shi ba, tun da dama ya tashi ai. Ga Zaid, har ta kai wani Allah ya tabanninsa, ana ce masa Zaid bin Muhammad, sai da Qur'ani kuma ya zo yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ana ce Zaid bin Muhammad. A lokacin aka ce a kira kowa da sunan babansa, sai aka kira Zaid bin Haris maimakon Zaid bin Muhammad. Amma bai daina shiga gidan manzon Allah ba, bai daina shiga wajen matan manzon Allah ba, saboda ya tashi kamar dan gida ne. Irin wannan ba za a hana shiga gidan ba, amma dai yadda za ta keɓanta da ɗanta a ɗaki ba za a yi da shi ba. Amma shiga gida ba za a hana shi ba, mu'amala ta zahiri ba za a hana ba. An banci wannan? Wannan shine a taƙaice. Na'am.
Kuma tambaya, wai mutum ne ya ce matarsa idan ta fita ta ƙofar nan ta saku.
In ta fita ta ƙofar nan ta saku, kuma sai ta fita.
Ta fita window.
Ta fita ta window. A to shikenan, ta je ba ta saku ba. Almuslimuna ala shurutin wa cewa in ta fita ta ƙofa, sai ta fita ta window, to ai ba ta saku ba. Sharadi bai cika ba. Sharadi bai cika ba. Kamar mutum ne matarsa ta hau lada, an san lada, kuranga, tana leƙa waje. Da ya zo ya same ta tana kai can ƙwallo tana leƙa waje, ya ce wallahi in kika sauko na sake ki. Shikenan sai a samu waɗansu ƙatti sai su sauke ladan a hankali, tana kai ajiye ladan, shikenan ya ta sauka abunta. To ya ce in ta sauko tap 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 tap, to ba ta sauko tap tap ba, ladan aka sauke. Kaga ba ta sauko ba, kaga ba ta sauko ba, kaga ba ta sauko ba, sai ba ta sauko ba. Kuma koda ta fito, koda ta bi ta ƙofa din ma, akwai hanyar da dai ba za ta sauko ba. Shine fatawan da Imam Ahmad bin Hanbal ya bayar, cewa duk wanda ya rantsuwa akan saki da matarsa, ya ce in kin yi abu kaza kin saku, Ko in kika ɗauki kaza kin saku. Misali, mutum ya ce mata in kin hau acaɓa a bakin aurenki, in kin shiga wannan mota a bakin aurenki, in kin je gidan wane a bakin aurenki, sai ta je ko ta hau acaɓan kuma ya ganta. To abin da zai yi, sai kafaran rantsuwa, azumin kwana 3, shikenan aurensu yana nan. In ji Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad, aurensu yana nan. Domin shi Imamu Ahmad abin da yake ɗauka, wannan abin da ya kamar rantsuwa ne ya yi a kaikaice, cin wallahi in kin yi abu kaza. To me yake karya rantsuwa kuma? Azumin kwana 3 ko ciyar da miskinai 10. An gane wannan? Shikenan, mu ci gaba.
Ana kuma tambayar hukuncin masu sallah a waje a lokacin sallar kamar tarawih, alhali akwai fili a cikin masallaci.
A wannan kuskure ne. Wasu ma suna ganin ba su da sallah in dai akwai sauran fili a masallaci. Amma in fili masallaci ya cika, to hukuncin rahaba hukuncin masallaci. Idan rahaba ta cika, hukuncin waje hukuncin rahaba. Saboda haka nan masu sallah waje su yi iya ƙoƙarin su, su tabbatar da sai masallaci ya cika kafin su fara wani sahu a rahaba ko kafin su fara sahu a waje. Wannan shine ka'ida. Na'am.
Wani ne ma game da sallar da ya ce wasu sukan zo su samu ana sallar tarawih, in ba su yi isha ba sai su yi sahu a baya su yi jam'i. Ya masa yanzu.
Ban gane ba.
Sun zo ba su yi sallar isha ba.
Ba su yi sallar isha ba. Ana tarawih.
Sai da sun yi jam'i, sun yi.
A wannan ba daidai ba ne. Ai mun sha faɗa, ba daidai ba ne. Ka zo masallaci ka samu ana tarawihi, kai baka yi isha ba kuma ku koma gefe kuna jam'i. Ba a jam'i biyu a lokaci guda a masallaci guda. Bin su da ka yi da niyan ishanka, su suna tarawihi. In sun yi raka'a biyu sun yi sallama, kai sai ka tashi ka ciko raka'a biyu. Haka ake. Amma kana so ana jam'i kuma kana wani jam'i, ba yadda da wannan a musulunci ba. Ba yadda da shi ba. Raba kan al'umma ne, musulunci ba kira ga raba kan al'umma, ba daidai ba ne. Na'am. Saura minti 1 tak, wani ya ƙarisa mana shi, wa mai tambaya? To ai ban san wani wanda ta tafi amfani ba, tunda abu ne a duhu, ni ban san gaibu ba. Malam Harsanu, to bismillah.
Malam, wannan tambayar da ka amsa na ƙarshe.
Wannan tambaya ta ƙarshe.
Shine misali, tarawih wani lokaci wasu suka yi raka'a huɗu.
Yawwa, wasu kan yi raka'a huɗu huɗu. To a ina sami raka'a huɗu huɗu shikenan. In yayi huɗu ta zarce kenan. In dai raka'a huɗu sallama, an samu abin da ake so. Innamal a'malu binniyati. Su suna niyan tarawih su, kai kana niyan ishan ka, shikenan. A haba kuka. Tahiyya ai sunna ne, liman yana ɗaukewa. Haba kuka, kuna kai mu da ba. Tahiyya ba tahiyya ce ma wajibi ce. Sunna ce, liman ya ɗauke maka. Mu je. Eh? Eh? Dama karatu a sallah da bayyana da ɓoye shi me shi wajibi ne? A duk wajen malamai mazhaba ma, karatun da ake a ɓoye in ka bayyana shi ba sujada a kanka. Inda ake ɓoyewa in ka bayyana babu, inda ake ɓoyewa ka babu. Malikiya ne kawai suke ce za a yi kabli ko ba'adi, amma duk sauran mazhabobi duk ɗaya ne. Ga karatun sallah azhar da lasar, akan ji muryar ma manzo Allah wani lokaci yana bayyana ayoyi biyu ko uku, gashi ka karanta Buhari ka ji. Ana jin sa a fili yana yi. Saboda haka wannan ba wani abu ne ka sujada ko kai abu ba. Malaman da suke ba da wannan fatawa suna bayarwa da ilimi ne, ba wai da ka suke yi ba. Na'am. To na ƙarshe can.
Wannan tun a juma'a ya daga.
To ina yake? To, bismillah, yi magana.
Game da inda ka ce raka'a huɗu, a wannan azumin Malam Zara ya ja mu a ɗan Fulani, ya mana raka'a takwas dukansu ba tare da sallama ba. To idan
Allah, raka'a takwas ba tare da sallama ba?
Tabbas malam, a wannan Ramadanin ma.
A wani masallaci? A can kake ba? A wai huɗu huɗu yake yi.
Yana yin huɗu amma
A wanda ya zo a hadisi, kun gane? Raka'a biyu sallama, raka'a uku sallama, raka'a huɗu sallama, amma babu sama da raka'a huɗu, babu. Babu. Takwas gaba ɗaya? Sallama ɗaya? A'a, ko da ya yi, akwai fatawan malamai a kai, ku bari za mu ƙara bincike a kai. Amma dai wadda aka fi sani, biyu, uku, huɗu shine normal, wannan duk sananne ne. Amma abin da ya fi huɗu, ka bari dan bincika maka. Amma na tabbata akwai fatawan malami da na gani, ko yana da dalili ko bai dalili a kai, ka bari dan bincika maka. Ka ji, kai haƙuri. Yawwa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.